'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon mu na yau. A yau na zo muku da wani abu mai matuƙar muhimmanci, ma'ana yau zan nuna muku hanyar da za ku bi ku magance matsalar intanet na a wayarku, ma'ana browsing ko kiran waya da yawan mutane da suke fama da shi a koma ina ka tsinci kanka a duniya. Kai tsaye abin da zan nuna muku kenan. Amma idan wannan shine farkon zuwan kai wannan channel tawa, ka daure ka danna min alamar liking, sannan kai subscribe da channel ɗin, kuma sannan ka share ɗin bidiyon domin yan uwa su masu. Hanya mafi sauƙi da zaka bi da zaka magance wannan matsalar na network su ne gasu kamar haka zan nuna muku. Amfanin nuna muku wannan abun zai taimaka muku sosai, musamman idan mutum ya tafiya ya tsinci kansa a wani gari inda ba service ko wayarsa ya nuna masa no service ko emergency. Kaga ba dama yin browsing ko kiran waya, ko an kira shi ba zai gani ba ko kuma ba zai shigo ba. So hanyar da za ka bi shine kai tsaye zan nuna muku a cikin wannan bidiyon complete, kuma hanyar mafi sauƙi ce. Kuma zan nuna muku ta hanyoyi guda biyu. Idan kana da amfani da waya ta Android, zan nuna ma hanyar da za ka bi ka magance matsalar network. Shine na Android gashi kamar haka. Farko za ka shiga cikin wayarka, za ka danna inda aka sa Control Center, gashi nan, sai ka danna Flight Mode ɗin nan. Duk wanda yake da waya Android ya sani, kawai mutum zai taɓo saman screen ɗin wayarsa ne, kawai zai ga Control Center, sai ya danna Flight Mode. To amfanin sa waya a Flight Mode ɗin nan shine zai kashe duka service na wayarka, ko yana emergency ko yana no service. Idan ka kashe ka kunna, idan ka kunna, to layin ka zai ƙoƙari ya zuƙo service ɗin da yake area taka ko da babu sosai. Sai hanya ta biyu kuma shine zaka shiga setting, sai ka rubuta network. Idan ka rubuta network a cikin setting, a kowace waya Android da kake amfani da ita za ka ga an kama zaɓuka da ya shafi network. So sai ka shafi wayarka zuwa ƙasa, za ka ga inda aka sa Reset Network, sai ka danna. Idan ka danna, za ka ga gurin da aka kuma sa Reset Network a cikin wayarka, sai ka danna reset. Gashi nan da blue ɗin rubutu, ya danganta da kalar wayar Android da kake amfani da shi. So wannan shine ta hanyar Android. Sai na iPhone. Idan kana amfani da iPhone, shi ma hanya ce mai sauƙi za ka bi, za ka danna Flight Mode. Idan ka danna, idan service ɗin bai dawo ba ko ya rikice, to sai ka bi hanya ta biyu, shine ka shiga cikin settings kamar yadda muka yi a na Android. Idan ka shiga setting, kawai sai ka rubuta shi ma network, zai kama zaɓuka ga su nan da yawa, sai kawai ka duba inda aka sa Reset Network, wanda gashi nan kamar haka, zan danna in shiga. So kana shiga gurin da aka sa Reset Network, zai kama wannan gurin, sai ka danna can ƙasa inda aka sa reset. Idan ka danna inda aka sa reset, sai ka danna inda aka sa Reset Network. So wannan shine hanyar da zaka bi ka magance matsalar network ɗinka ko a wayarka ta Android ko a iPhone ta hanya mafi sauƙi. Kuma wannan ko da wayarka ya kasance tana da matsala ne. So ina fatan wannan bidiyon ta burge ku. Idan ta burge ku, ina so in sani a gurin comment.